Tsakanin wannan bango da wannan bango, to duk abin da a ciki magana Allah ce. Ma'ana suna nufin Qur'ani gaba ɗayansa magana Allah ce, ba maganar Annabi Muhammad ciki. Muna tare? To yanzu Qur'ani maganar Allah ce, to an aiko manzon Allah an ka ce ya zo da Qur'ani, Allah ya bashi Qur'ani littafi, an ka ce yayi muna bayani, to ina bayanin da manzon Allah yayi? To su ne bayanannukan da yawa waɗanda na rayu tare da shi, su ne an ka rubuta su a hadisan. Muna tare? Don haka ana aiki da hadisi ko ba aiki da shi? Ana aiki da shi, amma ga mai hankali. Wanda bai da hankali shi ka ba aiki da hadisi. Kai yi aiki da maganar abokinka balle ta manzon Allah. In ka fassara aya, wa fassara ma ita haka nan ka ce malaminka, malaminka ya isa ya fassara, amma manzon Allah bai isa ya fassara ba. Da Allah yayi ma'ana. To, sannan manzon Allah matsayinsa na mutum, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ka ce musu kai annabi, kawai ni mutum ne irin ku, bambanci na da ku ni ana min wahayi. Mu ko ba ai mana wahayi. Amma dai ga al'ada ta mutuntaka, to tunda manzon Allah mutum ne, yanzu karatun nan su ɗaya abin da Bello ya muka yi. Ɗan an jima in ka zo kana iskar nizan muna hira da wasu. Eh? Bello ya bu an haife shi. In ka ce tarihin Bello ya bu zaka ba, dole ka faro da na iyaye nai, da kakanni nai, waɗanda kaka iya kaiwa gare su, kila can in babu maguzawa. Ba a son a bi tarihin mutum haka kai ga maguzawa. Muna tare? To, kaga dole a faro tarihin Bello tunda ba da sama an ka jeho shi ba, haihuwa. Dole ka kawo tarihin iyaye nai da kakanni nai da waɗanne, sannan ka kawo na ƙasa. Bello ya bi da ya kai mai isa faɗa yayi aure. Ko da aure an ka haifai? A'a, yayi aure. Aiki ne ko ba aiki ba ne? Yayi aure, ya zauna da iyali. Sannan bayan yayi aure kuma ya haifi ƴaƴa. Yana da ƴaƴa kaza, mata kaza, maza kaza. Su ma ƴaƴa ne sun haifu, yana da jikoki kaza. Wani yana cikin jikokin Bello Yabo, wani yana cikin haka dai. In kana son ka rubuta tarihin Bello Yabo. Sannan Bello Yabo yayi kasuwanci. Ya taɓa, ya hasu mogal ya taɓa yi. Ya yi zama ɗan su mogal. Ya kwaso shadda da malabel da yadudduka da turamin mata ya zo ya sayi su, ya kawo Sokoto, ya kai Argungu, ya kai Kano, duk yayi. Yana da abokan hulɗa kenan ko babu? Yayi sai da motoci. Yayi sai da har ruwan sanyi na yi sai suwa. Lokacin da ina SA, SA mai ruwan sanyi. Har ruwan sanyi na yi sai, bisa aka yi min firijin manya, ina sai da Eh? Na yi abin da, na yi sai da gidaje da filaye, ya yi sana'o'i da yawa. Na yi kiwon kaji, madalla. Na yi kiwon kaji. Na yi kiwon kaji. Duk waɗannan suna cikin tarihin Bello Yabo ko bai? Na yi noma. Tsohon manomi nake dan da kuka gani na. Amma ban taɓa mallakar gona ba, aro ake bani. Dan na har Zamfara nika tashi in je in yi noma. Ka gani, na yi noma. Waɗannan duk hulɗa ce da wasu mutane. In an ka ce tarihin dole waɗannan duk su shigo. Za su shigo ko ba za su shigo ba? To kuma dole sai ka faɗi yanzu gonan nan da na ara an yi magana ko ba a yi magana ba. Dole ka kawo ya iskan mawa ne ya roƙai ko kowa ne saboda tarin su ya ce zo in ara ma gona ka yi noma. An ka bashi ya yi noma, ya ɗauki ƴan noma, ya ɗauki kaza, ya ɗauki haka dai. Eh? Sannan ya yi aikin gwamnati, tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Tsohon ma'aikacin ya fara da administration ya koma finance don ta mai can. Da junior officer ya fara har ya kai managerial level, har ya kai director. Kaga managerial level kenan ko? Madalla, duk yayi. Sannan yayi wa'azi, ya karantar. Ya karantar da lahalari, ya karantar da qawaidi, yayi karatu, ko bari mu fara yayi karatu. Da mallamai ne, da mallam yayi karatu ga mallam wani, yayi karatu gari kaza, ya ce gari kaza, ya ce gari kaza, ya karatu. Kamar yadda ni na Allah haka ne na boko, shi ma duk na ce garuruwa wurin karatun boko da na Allah. Duk an yi, duk waɗannan suna cikin tarihi. Muna tare, wanga Bello ya buna ba ma manzon Allah ba. Da asha kundum. Bello ya buna ba kowa ba, adda wannan tarihi. Amma kace mana manzon Allah bai da wani tarihi, babu wata magana da an karo tun daga manzon Allah illa nassin Qur'ani. Bai ma'ana ba. Muna tare, madalla. To ga sunan dai, yayi karatu, yayi aure, Ya yi aikin gwamnati, ya haihu, har shari'o'i ya yi. Na yi shari'a da gwamnati shekara ta 5 ina shekara nawa? Shekara 6 ina shari'a da gwamnati ko? Ya yi zama gidan yari. Mutum nawa ne zana da su gidan yari? Duk dole a kawo su zaman nan da ya aiba shi ɗaya zana gidan yari ba. Da ɗaruruwa in ba dubunnan mutane shekarun nan 5. Waɗannan su fita a kawo su, waɗannan su fita a kawo su, har Allah ya kawo ƙarshen zaman ya fito. Haka dai. Ya yi SA. Ya yi SA zamanin Magatakarda na gwamna, yawa Magatakarda. Kaga ashe tarihin Bello ba zai ƙare ba sai ka rubuta sunan Magatakarda. Ko yana yiwa a ba da tarihin Bello ba da Magatakarda ba? To, Magatakarda ya yi faɗa da gwamnati. Duk wanda sai an kawo shi da sauran abubuwa, amma tun da Bello ba gundun bulina da sama an kaje dole yana da. To a ce babu wata magana, a'a, babu wata magana. Kaga bai yi ma'ana ba. Yanzu ba hadisai an ina karanta ina fassara muku ba. To ai ba gundarin hadisi in na karanta kuma sai in yi bayani. Haka Qur'ani in an karanta ayi bayani, to shi aikin da Allah ya aika annabi. Litubayyana lin-nas ma nuzila ilaihim, don kawa mutane bayanin abin da an ka saukar musu. Ya karanta Qur'ani, nasin na Qur'ani, shi nasi na Qur'ani ba magana sa bace, maganar Allah ce. To sai ya bayyana don wasu minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun. To mutashabihatun wa zai bayanin su in ba shi ba? Ka gani. Amma sai ya ce a babu bayani, iyaka dai gundare kawai. Kaga akwai matsala ko? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi ina yake? To ya ce au garasa nakhalan, au bana masjidan, au waratha mushafan, ko ya gadar da littafi. Nan na ya kawo gajeren giya ko? Kaga littafai, muna da littafi Qur'ani. Sannan muna da bayanin da an kai waɗanda sharhin Qur'ani su ne littafan tafsiri, ga sunan bila adadin. Muna da littafan hadisi, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da yayi ko da abubuwan da na faru gare shi, yadda ya isar da saƙon, da yadda yayi sallah. Yanzu an ce bai manzo Allah ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ba mu taba ganin manzo Allah ba, ya za mu yi sallah irin tashi? Kaga dole sai mun bi waɗanda sun kai yayi da shi su ba da labari, su ko na bayan su har magana ta kawo gare mu. Eh, mafi yawan umarnonin da na zo cikin Qur'ani da yawa su dunkule sun kazo. Wake bayanin su? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka dai. To kaga yanzu muna da littafan tafsiri, muna da na hadisi. To su ma abin ga hadisan wake bayanin su? Mallaman fiqh. Muna da littafan fiqh. Ga sunan su Lahalari, su Ishmawi, su Izziya, Risala, mu abin ga me suna ne? Askari, Mukhtasar Khalil, ga sunan har zuwa ga manyan su. Ga sunan littafan fiqh ga da malaman fiqh. Me tatsuniyoyi ne malaman nan na rubuta mana ko mi sun ka rubuta? A'a, ayoyin Qur'ani ne suka yi mana kwatta hilla mu masu ƙaramin ilimi da ƙaramar basira, da hadisan da sun ka zo daga manzon Allah su fitar mana da ilimin da a cikin su, abubuwan da hadisan ke karantarwa. Shi amfanin littafin fiqh. Sannan Alqur'anin ga Allah ya faɗi ya ce ya saukar da shi da yaren Larabci, ba da Hausa ba, ba da Turanci ba, da Fulanci ba, ba da a'a, da yaren Larabci. Ashe akwai buƙata a san yaren ko ba? Yanzu iri na da abba Haushe, uwata Bahaushe ya ubana ba, duk zuri'a mu Hausawa ne. To kuma Qur'anin ga da Larabci, ashe akwai buƙata in nemi ilimin Larabci ko babu? Akwai buƙata. Ka gani, don haka daidai da littafan Larabcin dole a karanta su, don sannan za ka fahimtar abin da nasoshin Qur'ani da hadisai suke ɗauke da su. To ka gani, to duk waɗannan littafan suna nan. To shine ya ce awwar rasa mushafan, ko ya gadar da littafi, ma'ana ya mutu ya bar gadon littafi. Aw taraka waladan, ko ya bar da yastaghfir lahu, da ke neman mishi gafara ba da mauti, bayan mutuwa ce. To su ne abubuwa guda bakwai. Na farko, ya karantar da ilimi. Na biyu, ya buɗe ƙorama saboda ruwan su yi fuloyin sosai. Na uku, ya gina rijiya. Na huɗu, ya dasa wani icce mai ‘ya'ya wanda ake cewa kamar dabino misali. Au bana masjidan, shine na biyar, ko ya gina masallaci inda musulmi ke sallah. Na shidda, aw waratha mushafan, ko ya gadar da littafi na addini wanda ake karatu a samu ilimin addini. Na bakwai, aw taraka waladan, ko ya bar ɗa yastaghfir lahu, dan da ke neman mishi gafara ba da mauti bayan. To shine ya ce ko to waɗannan bakwai, sab'un Yajri lil abdi ajruhunna, waɗannan wanda duk kai cikin su, to ladarsu na gudana ga bawa, wa huwa fi qabrihi, ko yana cikin kabari ne, ba'da mauti, bayan mutuwa. Kenan waɗannan duka suna cikin sadaqatun jariya. Muna tare? Zaka da zaran kai su ana rubuta, za a ci gaba da rubuta ma lada matuƙar suna nan suna existing, ko bayan kai ka mutu za a ci gaba da kai ma lada. Don haka yanzu ga abin ganin manzon Allah ya ba mu, inda gaske muka ajiye, kowa ya ƙoƙari ya samu waɗanda ya cikin waɗanda, don ya samu abin ga wani akawun da ya buɗe wanda ko ya mutu lada za ta ci gaba da. Rawahu al-Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito shi wa Abu Nu'aymin da Abu Nu'aymin, wal Baihaqi da Imam al-Baihaqi. To wannan riwaya ta biyu da bakin wa taqaddama fi kitabil ilmi, shi wannan hadisi ne sahihi. Muna tare? Ya inganta, amma riwayar farko kaga tunda akwai Abdullahi bin Abdul Aziz Al-Laythi cikin ta, to ita bata inganta ba. Amma wannan ta biyu babu shi Abdullahi, don haka tabbatacciya ce. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don kowa ya ƙoƙari cikin bakwai ɗin, ko baka yi su duka ba, ka samu wasu dai wanda za a buɗa ma account, ko ka mutu lada ta ci gaba da kai ma. Allah shi ba mu iko. Sai hadisi na ƙarshe ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu qala ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bani Amr ibn Auf yawm al-arba'a fa dhakara al-haditha illa an qala ya ma'ashar al-ansar qalu labbaika ya Rasulullah fa qala kuntum fil jahiliyyati idh la ta'buduna Allah tahmiluna al-kalla wa taf'aluna fi amwalikum al-ma'rufa wa taf'aluna ila ibn as-sabil hatta idha manna Allahu alaykum bil Islami wa bi nabiyhi idha antum tuhsinuna amwalakum fima ya'kulu ibn adama ajrun wa fima ya'kulu as-sab'u wa at-tayru ajrun. Qala faraja al-qawmu fama minhum ahadun illa hadama min hadiqatihi 30 baban. Rawahu al-Hakim wa qala sahihul isnad. Wa qala wa fihi an-nahyu al-wadihu an tahsin al-hitani wan nakhili wal karam wa ghayriha min al-muhtajina wal ja'iina an yakulu minha shay'an. Intaha. Hadisin mu na ƙarshe yau, na ƙarshe ga babin mu, kuma na ƙarshe ga karatun mu na yau insha Allah ta'ala. Yace an karɓo shi daga Jabir dan Abdullah, yadda Allah tabbata gare shi. Jabir ya ce ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bani Amr ibn Auf, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya zo ma kabilar Bani Amr ibn Auf. Wace kabila ce? Su wane ne Bani Amr ibn Auf? Ku nika tambaya, su wane ne? Manzon Allah ya ce inda suke ko? Ata Rasulullahi bani Amr ibn Auf, manzon Allah ya zo ma wannan kabila, sunan kabila ne Bani Amr. Su wane ne Bani Amr ibn Auf? Mutanen Quba. Mutanen Quba inda manzon Allah ya fara sauka da ya hijira kafin ya iso Madina, tana bayan garin Madina. Eh? To mutanen Quba su ne Banu Amr ibn Auf. To manzon Allah ya zo Quba kenan yawmal arba'a, yinin Laraba, ranar Laraba. Ya saba ma abin da mafi yawan zuwan Quban da yake yi ranar Asibir yaka zuwa. Kuma annabi ya faɗi muhimmancin ziyarar masallacin nan na Quba. Yace duk wanda ya alwala daga gidansa ya tafi masallacin Quba yayi nafila raka'a biyu, za a rubuta mai ladan umra. Kaga umra cikin umra kenan. Muna tare? Masallacin Quba yana cikin wuraren da shari'a ta tanadi a ziyarta ga wanda Allah ya ba iko ya zo Madina. To ya ce Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ma Bani Amr ibn Auf, mutanen Quba, yawmal arba'a, ranar Laraba. Fa zakara alhadith, sai ya ambaci hadisi etc. Ila an qala, har inda dai ya ce manzon Allah ya ce ya ma'ashar al-ansar, kaga Quba 'yan kilomita a tsakaninta da Madina, don haka duk sun shigo cikin Lansar. Su ma na fara taimakawa manzon Allah kafin ya iso Madina, don haka suna cikin Lansar. Sai ya ce musu ya ma'ashar al-ansar, ya ku taron Lansaru mataimaka. Qalu, sun kace labbaika ya Rasulullah, karɓawarka ya manzon Allah. Faqala, sai ya ce kuntum fil jahiliya, kun kasance cikin jahiliya, iz la ta'buduna Allah, lokacin da ko Allah ba ku bauta. Sanda ana jahiliya ba ku komai illa bautar gumaka. Iz lokacin da la ta'buduna Allah, ba ku bautar Allah, Me suke bauta? Gumaka. Tahmiluna alkalla, to kuna cikin wannan haukar ta shirka, amma kuma kuna ɗaukar nauyin takalifi, kuna ɗaukar nauyin taulali. Alkalla taulali, mutum mai rauni wanda bai da wani ya kai ka ɗauki nauyi nai. Duk da jahiliyyar kuna ayyukan alkhairi, daga cikin ayyukan alkhairin da kuke yi, tahmiluna alkalla, kuna ɗaukar takalifin mai rauni. Wa taf'aluna fi amwalikum al-ma'ruf, wa taf'aluna al-ma'ruf, kuma kuna aikata ayyukan alkhairi fi amwalikum, cikin dukiyoyinku, duk cikin jahiliyyar fa kafin ku musulunta. Wa taf'aluna ila ibn sabil, kuma kuna aikata alkhairi zuwa ga ɗan hanya matafiyi, kuna taimaka ma matafiya. Hatta idza manna Allahu alaikum, waɗannan ayyukan duk kuna yin su tun kafin musulunci, tun kuna cikin jahiliya, ba kuma san abin da Allah ba. Hatta idza manna Allahu alaikum bil islam, har sai da Allah ya yi muku baiwa da musulunci wa bi nabi da annabinsa. Idza antum, to lokacin nan kuma sai ga ku tuhsinuna amwalakum, kuna katangance dukiyoyinku, kuna yin katangin ne ga gonakinku, ayi katanga a sa gate, kowa bai iya shiga. Muna tare? Fima to tun sadda kuna cikin jahiliya ba ku rowa game da dukiyoyinku, amma yanzu da Allah ya muku baiwa kun ka shigo musulunci, ya yi muku baiwa da musulunci da annabinsa, idza antum, sai ga ku tuhsinuna amwalahum, kuna katangance dukiyoyinku. Amwal nan shine gonaki. Sai ga ku wanda duk yayi gona sai ya sa katanga, ya sa babban gate. Muna tare? Sai annabi ya ce fi ma ya kullum na adama ajrun, cikin duk abin da ɗan adam ya ci akwai lada. Me a hikimar yin katanga ka killace gonarka ko lambunka? Duk abin da ɗan adam ya ci akwai lada. Wa fi ma ya kullu sabo, duk abin da wata dabbar daji, ita ce sabo. Muna tare? Duk abin da dabbar daji ta ci, wa ɗayar da tsuntsaye ajarun, shi ma akwai lada. Kenan to me a hikimar kewaye lambu da katanga? Ala marwayacin hadisin Jabir ya ce da manzo Allah ya musu wannan nasiha, farja alqawm, sai mutanen sun ka koma, fama minhum ahadun, babu mutum guda da cikin su, su mutanen Quba da annabi yawa wannan tambihi, illa hadama hadiqati, face ya rosa gona tai 30 baban, yayi koha akalla 30 cikin gonar, ta yadda kowa zo yana iya shiga. Da sun yi katangin ne, sun sake sun rage su ɗaya ka iya shiga ko. To da annabi ya musu wannan nasiha ya nuna ba daidai ba ne, sai kowa ta buɗe ƙoho, ya kowa ka shiga ya shiga ya ɗiba, tunda ashe duk lada aka rubuta mana. Rawahul Hakim, Imamu Hakim ya ruwaito shi, wa qala, ya ce sahihul isnad, wannan hadisin ba mai ingantaccen isnadi ba ne. Akwai wani Muhammad ibn Musa ibn al-Harith. To shi wannan Muhammad ibn Musa ibn al-Harith majhuli ne. Haka baba ne Musa ibn al-Harith shi ma kenan, da shi da baba ne majhula ne, dukkan su majhulai. To akan su an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Muna tare? To ya ce qala, ya ce wa fihi nahyu, cikin wannan hadisin akwai hani alwadihi wanda abbayyanan ne, an tahsinul hitani, dangane da katangance lambuna, wannan khil da gonakin dabinai, wal karmi da gonakin inabi, wa gairi da wata, waɗannan duk ba abin da ake ci ba, dabino da inabi. To cikin wannan hadisin da yake amma kuma bai inganta ba, akwai hani bayyananne game da yin katanga a zagaye su yadda kowa bai iya shiga, katangance su anil muhtajina, daga mabukata, wal ja'iina, da masu jin yunwa, an ya kulu min hashi'an, a katangance, a yi katanga a sake don kasu ci komi daga gonakin. Intaha. Sai da hadisin bai inganta ba. Muna tare? To kun ga wannan shine hadisin ƙarshen da ya kawo dangane da babi mai kwadaitarwa dangane da dasa icce ko shuka shuka. Jama'a, mun samu fa'ida ko ba mu samu ba? Wace fa'ida mun ka samu dangane da hadisan wannan babin? Cewa ashe dasa icce mai ƴaƴa ko dasa icce wanda ake shan inuwarsa, to wannan duka abubuwan lada ne. Sanda duk iccen nan Allah ya raya shi har yayi ƴaƴa, to duk halittar Allah, ba wai sai mutum ba, ko mutum, ko dabbar gida, ko dabbar daji, ko tsuntsu, ko ƙwaro, duk wata halittar Allah mai rai ta yi amfani da ƴaƴan itacen iccen nan da ka dasa, ko ƴaƴan itace ko abincin shukan nan da ka shuka, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta maka lada.
Akwai lada ko babu? Don haka mu tashi tsaye ga dashen itace cikin gari da gonaki. Kaga shi yasa gwamnati a lokaci lokaci sai ta taita sayo itace na miliyoyin kuɗi a basuwa a dasa ko ina. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. To in za a dasawa, a mai da hankali musamman cikin gari ga dasa masu 'ya'ya. Muna tare? Ka a sa fulawa ɗaya, fulawa da ba ta da wani amfani. A'a, a dasa icce wanda a dasa mangwaro, a dasa gwaba da sauran duk dai wani icce mai 'ya'ya. Haka gonaki, kowa ya tafi ya samu icce ko da 10 ya dasa cikin gona. Duk inda yake da gona ka dasa itace. To in itacen nan sun ka kama sun fara 'ya'ya, ko ka mutu za a ci gaba da duk halittar Allah da ta ɗebi 'ya'yan itacen nan ta yi amfani da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Allah shi ba mu iko. Allah ya ƙara ma annabi tsira da amincin Allah da ya zo mana da waɗannan sunnonin. Shi kuma Hafizul Munziri da ya rubuta mana wannan littafin, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Mu da annan muna karantawa, Allah ka ba mu iko mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma Allah ka sauƙaƙa mana ya aiki da abin da muke karantawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa